Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'adu, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Musulunci Ke Magana. A wannan mako, da yadda Allah, la'akari da cewa muna fuskantar watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai daraja, wata maɗaukaki, za mu tattauna ne akan shiri da tanadi domin tarban watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, kamar da muka sani a musulunci, watan Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Kuma idan mun kula, kowanne daga cikin rukunin musuluncin nan idan za a yi, akan yi shiri, a yi tattali, a yi tanadi domin fuskantar wannan ibada. Misali, in mun ɗauki sallah, kafin mutum ya yi sallah akwai tattali da tanadi da shiri da ake. Yana daga cikin abin da ake na shirye-shiryen yin sallah, za a ga mutum ya nemi ruwan tsalki, ruwan ma mai kyau, mai tsalki, mai tsarkakewa, ya yi tsalki na hadasi ko habasi, ya zo ya yi alwala, ita alwalan ma da ƙa'idodinta, har zuwa a kira sallah, a yi kama, a tara sallah. Wanda duk shirye-shirye ne don fuskantar sallah. Haka nan ma idan za a yi zakka, za mu ga akwai ƙa'idoji da muke bi da tsare-tsare, tun daga zuwa ka yi lissafin dukiyar ta kai nisabi ko bata kai ba, adadin kuɗin ya kai ko bai kai ba, da sauran abin da ya kama da wannan. To shi ma azumi a matsayin shi na ɗaya cikin rukunin musulunci guda biyar, ya kamata ga mai hankali a ce ya yi shiri da tanadi domin wannan ibada za mu fuskanta ta Ramadana idan Allah ya nuna mana. Allah ya gaya mana a Ƙur'ani game da aikin hajji, yana cewa wata zawwadu fa inna khairu zadi taqwa, kuma ku samu guzuri, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. To abin da ya kamata mu yi na fuskantar Ramadan, abu na farko shine mutum ya riƙa yin addu'a cewa Allah ya nuna mana Ramadan, ko Allah ya nuna mana Ramadan. Wannan kuma saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka samu, idan watan Rajab ya kama, Annabi na yin addu'a da kanshi, yana Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'aban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ka yi mana albarka a watan Rajab da watan Sha'aban, ya Allah ka nuna mana Ramadan. To in dai Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman martabar shi da darajar shi zai rinƙa roƙon Allah don Allah ya nuna mashi watan Ramadan, lallai kan mai hankali, mai imani, mai ilimi zai yi addu'a, zai yi kwaɗayi, zai yi fatan Allah ya raya shi ya nuna mashi Ramadan. Ko ba komi, a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ramadanu ila Ramadan kafaratun lima bainahuma. Tsakanin Ramadana guda biyu, in kayi Ramadan bara, bana kuma Allah ya raya ka, ya kawo ka, ya baka lafiya, ka samu damai, Annabi ya ce tsakanin wancan Ramadana na bara zuwa wannan na bana, abin da kai na laihuka, in dai haƙƙin Allah ne ba haƙƙin wani bawa ba, Allah ya gafarta ma, wannan ya zama kafara. Ka ko dan kwaɗayin samun wannan, za ka yi kwaɗayi, za ka yi guri, za ka yi addu'a Allah ya raya ka zuwa Ramadan. Abu na biyu, bayan Allah ya raya mutum zuwa Ramadan, kafin shiga watan da kuma fara azumi, ana son mutum ya baka ne horo na musamman. Mun sha ganin yadda ake ba jami'an tsaro horo na musamman, ko ma'aikatan ko wata ma'aikata, ilimi ne ko lafiya ce ko muhalli ne ko wata ma'aikata ko yaɗa labarai ne, a ba su horo na musamman in ana son su yi wani aiki na musamman. To Ramadan wata irin ibada ce ta musamman, don haka tana buƙatar horo na musamman. Wannan yasa a hadisan Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud da Imam Nasa'i ga sai da Aisha radiyallahu anha take cewa ba a taɓa ganin wani wata ba a cikin watannin musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan azumta shi in bayan Ramadan fiye da watan Sha'aban. Wata ruwayar tana cewa yana azumin watan Sha'abana gaba ɗaya. Ɗayan ruwayar ta ce yana azumin Sha'abana illa qalilan, yana rage ɗan kaɗan ya ɗan huta a shiga Ramadan. To cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumin Sha'aban yana koya mana kenan akwai buƙatar in Ramadana ya zo muna kare shi mu yawaita azumin watan Sha'abana, ko mai azumin shi gaba ɗaya, ko kuma mai azumin koda rabin watan ne, sai zama wato mun sake ba kan wani irin horo, muna wani irin shiri da tanadi. Kamar yadda duk mutum zai wani aiki muhimmi zai yi tsare-tsare, zai yi shirye-shirye, zai tanadi. Kamar misali, me sai ya ci jarabawa, ai ba sai ana gobe jarabawa zai yi karatu ba.
Mai son ya yi aure, ba rana guda ake neman ɗaure a baya a ɗaura shi a tabbatar da shi ba, ɗaukar shekaru ana tsare-tsare, a yi wannan, a yi wancan. Mai son ya samu yabanya a gona ta, ba rana guda ke noma ya shikka ya girbe ba. Duk abubuwa ne wanda mai son ya kasuwanci ba ɗaya rana ke zama ɗan kasuwa ba. Mai son ya yi kowane irin harka ya nasara ba ɗaya rana ake yin ta ba. Don haka shi ma watan Ramadan yana buƙatar irin wannan shirin da tanadi. Shine mu yawaita azumi a watan Sha'aban kamar yadda muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yawaitawa. Abu na uku bayan yawaita azumin Sha'aban shine mu yi ƙoƙari mu tuba ga Allah kan duk abin da muka san muna yi wanda ba daidai ba. Idan an ce a tuba ga Allah, ba ana nuna sai mutum na wasu manyan manyan zunubai da ya sani ko manyan manyan laifuka da ya sani ba. A'a, cewa Allah yake wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba ga Allah baki ɗayan ku, ya ku masu imani, don ku rabauta. Idan dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kai ne zai riƙa tuba ga Allah yana istighfari, to ba wanda ya saura, kuma ba wanda ya wuce ya istighfari, ba wanda ya wuce ya tuba. Kuma kaga kenan ya nuna ba sai ma an yi zunubi ko sabo ake tuba ba, domin da sabo ke sa a tuba, manzo Allah ba zai tuba ba. Da laifi ke sa a tuba, manzo Allah ba zai tuba ba. Amma saboda tuba, Allah na son masu tuba, na cewa inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah na son masu tuba, yana son masu tsarkaka ga barin zunubi. Don haka gaba ɗayan mu muna buƙatar kafin shiga Ramadan mu tuba ga duk abin da mun kai na kurakurai. Kai ko da baka yi laihin komi ba, to akwai kasawa wajen ibada. Duk abin da ka san kana yi na ibada, kana yin fiye da wannan, amma saboda kasala da ƙiuya da lalaci da abubuwan hidimar rayuwa da iyali, baka ba da haƙƙin abin da ya wajaba na ibada ba. To kana buƙatar ka tuba akan kasawarka, ko da ba ka saɓan Allah, ba ka zunubi ko wani iri. Balle ma ba za ka ce ba ka zunubi ba a matsayinka na ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Bukhari, yana cewa kullum na adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Duk ɗan adam mai kuskure ne ko mai laifi ne, mafi alkhairin mai kuskure ko mai laifi shine mai zuwa ya tuba ya gyara laifin shi. Don haka abu na uku, muna buƙatar gaba ɗayan mu mu tuba ga Allah cewa duk abin da mun kai ba daidai ba daga Ramadanan bara zuwa wannan, muna roƙon Allah ya gafarta muna, muna neman Allah ya yafe mana. Sannan mu shiri cewa Ramadanan bana za mu shirya sabon rayuwa da za mu samu kusanta Allah da kuma ƙarin ibada a cikinta. Abu na huɗu, bayan mun yi shiri wato na abin da ya shahi tuba, mun tuba, mun yawaita azumi, mun yi sadakoki, mun yi auka alkhairi, to abu na gaba shine kowane musulmi ya kamata ya tsara ma kanshi timetable ta Ramadan. Ramadana na zuwa, kuma Ramadanan nan yana da kwana ɗaya ɗaya har 30 ko 30 ba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi mana bayanai a hadisai daban-daban, wanda a karatunmu na gaba za mu yi bayani na fadala wata Ramadana da abin da ya kunsa na alkhairi. To amma wannan fadalar da wannan fa'idar da wannan alkhairin, in ba a yi shiri ba, ba a yi tanadi ba, yana iya zuwa ya wuce ba amfana ba. Don haka sai mu bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa a wani hadisi ingantacce, igtanimu khamsan qabla khamsin, ku ci ribar abubuwa guda biyar kafin guda biyar. A cikin guda biyar din sai ya ce ku ci ribar dama, ya ce faragakum qabla shugulikum, damaku kafin rashin damaku. Yanzu kowane mai yana iya tuna wani bara, wani ko wata wanda da shi ko da ita muka yi azumin Ramadana, amma bana bai nan ko ba ta nan ko ba su nan, ba su kawo ba. Ba mun hisu kuɗi ba ne, ba mun hisu ilimi ba ne, ba mun hisu mulki ba ne, ba mun hisu ƙoƙari ko dubara ko wayewa ko bauɗuwa ko shankwana ya samu ba mu mutu ba su sun ka mutu. A'a, ajalinsu ne yayi, ajalin mu bai yi ba. Da yanzu mu ne ajalin mu yayi, mu ne za a cewa Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mai, ya wuce. To kaga mu ma ɗin da muke da rai yanzu da lafiya, ba mu da tabbacin cewa wannan Ramadan ɗin ba na ƙarshe ne za mu yi ba. Kenan kamin ya shiga, mutum ya tsara maka ne da mi da me yake son ya cimmawa. Duk ɗan siyasa abin da yake fata ƙarshen tenuwa ya aza gwamnati. Duk mai mulki, duk mai kasuwanci abin da ke nema ƙarshen shekara in ta kai ta kawo ya iya hidda zakka ya ci riba. Duk mai aikin gwamnati abin da ke nema ƙarshen shekara ya samu ƙarin girma, ya samu ƙarin matsayi. Haka nan mai noma yana son ƙarshen damuna ya zo da yabanya. To kai ma wanda za ka fuskanci azumin Ramadan, ƙarshen Ramadan me kake nema a wurin Allah? Allah ya gaya mana abin da ya sa ya shar'anta mana azumi, ya ce la'allakum tattaqun, don a samu tsoron Allah.
Me tsoron Allah? Yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah ya hana. To ya za a ka samu tsoron Allah a Ramadan? Shine ka yi azumi irin azumin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya azumin manzo Allah yake? Azumi ne wanda ke gaba ɗaya cike yake da tsari da yawan ibada, ba lokacin zaman banza, ba lokacin hutu, ba lokacin zama babu abin yi. A'a, tun daga farko dai ka tsara ma kanka cewa kila kayi alwashin har Ramadana ya ƙare ba za ka yi sallar farilla ba sai cikin jam'i, azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. Kuma ko da Ramadan ko ba Ramadan, dama an shar'anta mana sallar jam'i. Allah na cewa warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masu yin sallah. To balle kuma idan Ramadana ya kama, ana buƙatar mu ƙara kiyaye sallolin farilla a cikin jam'i a cikin lokaci. Bayan sallar farilla, mu yi ƙoƙari mu tsara mu kan cewa za mu yawaita nafila. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadisai ingantattu daban-daban ya kwaɗaitar da mu akan yawan nafilar salloli ko da Ramadan ko ba Ramadan. Illa in Ramadan ya zo, abin zai ƙara daraja, zai ƙara girma. Misali, mutum ya yi ƙoƙari kamin azahar ya yi nafila, bayan azahar ya yi nafila, kamin la'asar ya yi nafila, bayan magariba ya yi nafila, kamin isha'i ya yi nafila, bayan isha'i ya yi tarawihi ko ya tahajjud ko ya qiyamul laili, ya yi sallar duha, ya yi sauran nafilola da ake yi daban-daban don fatan cewa ran tashin kiyama, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ko da an yi rashin sa'a farillaka bata cika ba, to sai Allah ya ɗebo da nafila kai ya cika maka saboda fadalar shi. Bayan mun saba da wannan, mu yi ƙoƙari mu tsara mu kanmu alƙur'ani sau nawa muke so mu sauka a Ramadan. Akwai bayan Allah masu sauka a kowace rana a cikin Ramadan, kafin Ramadan ya ƙare za su yi sauka 30. Imamu Shafi'i, wannan mai mazhabar Shafi'iyya, an ce a Ramadana kullum yana sauka alƙur'ani sau biyu, ya sauka da rana, ya sauka da dare, ko bai hana shi sallar farilla ba, bai hana shi nafila ba, bai hana shi karantarwa ba, bai hana shi yin zikirora ba da sauran ibadu. To idan ba za ka iya wannan ba, ka rubuta ma kanka ko da cewa duk kwana 3 za ka sauƙi alƙur'ani a Ramadan. Kaga 20 20, kwana 3 ka sauka, kwana 3 ka sauka, Ramadan bai karewa sai ka sauka 10. In ya gagara, to ko da sati sati ko kwana 6, in ka kwana shida shida, kaga kullum hizo 10, hizo 10, kwana 6 ka sauka, akalla ka samu sauka 5 ko abin da ya kama da haka kamin wucewar Ramadan. Haka nan ma abin da ya shahi wato yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi na koya mana ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba, yana cewa man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayya asharan sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alayya mi'a sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katafi ala babil janna. Ana son yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko akwai Ramadan ko ba Ramadan. To idan ma Ramadan ya zo, in ka yawaita an fi so, sai ya zama in ka yi salati ɗaya Allah zai ma 10, in ka yi 10 Allah zai ma 100, in ka yi 100 Allah zai ma 1000, in ka yi 1000 za ka shiga aljanna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka faɗa da ka faɗa. Wannan ko ba Ramadan fa. To kuma in Ramadan ya zo, ladan na ƙara daraja, aikin na ƙara matsayi, kaga za a ƙara maka fiye da abin da aka saba baka in ba Ramadana ba ne. Bayan salati a yawaita irin azkarai, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kalolin zikirura kala daban da su ake cewa baqiyatu salihatu. To waɗannan ma ka yi ƙoƙari iyakai yanka ko da adadi ko ba adadi, gwargwadon abin da za ka iya yi kafin Ramadana ya ƙare, zama ka samu wani adadi mai yawa. Abin da ya shahi infaki, ma'ana ciyarwa a watan Ramadan, ko da Ramadan ko ba Ramadan, Allah na son a ciyar da bayi. Yana cewa min marar da kanahum yunfiqu, yana cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi da sauransu. To balle a Ramadan, a hadisin wato Zaidu bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man fattara sa'iman, wanda ya baiwa mai azumi abin da zai buɗe baki, ya ce falahu mithlu ajrihi, Allah zai baka irin kwatankwacin ladan mai azumin, amma ba sai an riga nashi azumi din ba. A nan ba ana nuna dole ka sai mai shinkafa da nama da kaji da lemu da ayaba da lemu da waye, a'a, in dabino ka bashi ya buɗe baki, ka bashi abin buɗe baki. In ruwa ka bashi ya buɗe baki, ka bashi abin buɗe baki. To sannan a ƙarshe Mu yi ƙoƙari mu nisanci saɓon Allah a Ramadan, ƙarami da babba. Yanda ake lillanka ibada, ake samun lada mai yawa, aiki yake daraja, yake matsayi a wurin Allah a Ramadan, haka nan idan mutum ya kuskure ya saba ma Allah a Ramadan, ya keta alfarman watan, haka zunubi ne da azaba ce za ta yi yawa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa Ramadan ya zo ya same mu cikin cikakken lafiya. Allah ya ba mu lafiyar ibada, kuma Allah ya azurta mu yin azumi daidai da karanta wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma Allah ya amsa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.